Kowanne fanni, in ka kama fannin kiwon lafiya, ga inda aka sa a gaba. In ka kama kiwon hanyar abin nan na muhalli, ga inda aka sa a gaba. In ka kama hanyar kiwo, noma da kiwo, ga inda aka sa a gaba. Dukkan abin da ya kamata a yi an tsara shi ta yadda za a riƙa tafiya daki-daki ana wuce shi. Shi yasa za ka ga a Gombe dukkan matakai na ci gaba ana tafiya da su ne daki-daki daki, kuma ana magance su, kuma ana wuce su da yardar Allah.
Hakan na nufin kwalliya ta biya kuɗin sabulu kenan?
Alhamdulillah, mu kam za mu ce kwalliya ta biya kuɗin sabulu, kuma duka ko al'ummar jihar Gombe ka je ka tambaya, za su gaya maka kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a daidai wannan gaɓa, wanda a daidai wannan lokaci muna tare da kakakin gwamnan jihar Gombe, wato Alhaji Ismaila Uba Misilli, wanda suke masa take da Digital DJ, wanda za mu tattauna da shi dangane da abin da ya shafi harkokin gwamnatin tasu ta jihar Gombe da ma yadda suka shafe shekaru 5 har da kusan rabi kenan akan jagorancin gwamnatin jihar ta Gombe, don mu ji irin nasarorin da aka cimma da ma ƙalubalen da ake fuskanta, duba da yadda kowace tafiya babu yadda za a samu nasarori ba tare da an ratsa tarin ƙalubale ba. Mai girma DJ, ga ka ga masu kallon mu a daidai wannan lokaci, musamman miliyoyin al'ummar jihar Gombe, wanda saƙo ake ɗauke da shi a madadin mai girma gwamnan jihar Gombe, Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya.
To alhamdulillahi, edita, ina godiya ƙwarai da gaske da samun wannan dama ta wannan kafa taku mai albarka, wadda daman can muna bibiyarta ko muna ganin hidimomi irin na alheri da kuke yi, musamman ma ta fannin yaɗa labarai. To alhamdulillah, yau ga mu da ku, kuma muna godiya da ba mu wannan dama da kuka yi. To kamar yadda ka yi shimfiɗa, ka yi shimfiɗa ne musamman ma akan yadda gwamnati ke tafiya, musamman ma yadda jihar Gombe a yanzu muka cika shekaru 28 da samun ƙirƙirar wannan jiha tamu mai albarka. To musamman ma kuma ita wannan gwamnati tamu wadda yanzu haka shekaranta 5 har da watanni 5. Alhamdulillahi, abun da ya gabata na da, ma'ana na yanayin mulki da sauran gwamnatoci da suka shuɗe suka yi nasu mulki, wani abun za mu ce al'ummar jihar Gombe da ma al'ummar ƙasa baki ɗaya su ne za su kasance alƙalai na waɗannan abubuwan da suka riga suka gabata. An samu gwamnoni kama daga lokacin gwamnonin soja da kuma gwamnoni na mulkin farar hula sun mulki wannan jiha ta mai albarka. To a yanzu, a halin yanzu, mai girma gwamnan jihar Gombe Muhammadu Inuwa Yahaya, ɗan majan Gombe, shi ke jagorantar wannan jiha mai albarka. A cikin shekaru 5 da kusan watanni 5 da yana jagorancin mulkin, jagorancin wannan jihar Gombe, an yi abubuwa da dama na ci gaba, kuma an fuskanci ƙalubale tabbas. Mai girma gwamna daman kafin ma ya kai ga ɗare karagar mulki, shi kusan abin da ya shafi ƙalubale na wannan jihar Gombe a kusan a tafin hannunsa yake. Sabida ya yi kwamishina na kuɗi da haɓaka tattalin arziki kusan na shekara 7 a wannan jiha ta mai albarka. Kafin nan kuma cikakken ɗan kasuwa ne wadda kusan a cikin harkar fataucinsa ba inda bai shiga ba, lungu-lungu, sako-sako. Shi sa ma kake ga ake masa take Inuwa gida-gida. Sabida kusan ba gidan da bai sani ba idan ka kama a duka inda abin nan nashi. To saboda haka, kafin ma bayan ya ci zaɓe, kafin ma ya hau kan wannan karagar mulki, ya saka an yi masa bincike, ya sa kwamitin wasu ƙwararru matasa ne jajirtattu a bincika dukkan communities communities, dukkan mazaɓun nan guda 114 da kuma dukkan ƙananan ƙananan communities da muke da su. Menene ma kowane community, kowace mazaɓa, kowace ƙaramar hukuma, menene ma ƙalubalenta, menene matsalarta? So saboda haka waɗannan matsalolin aka ɗauko aka shigo da su, aka ga to ta yaya za a yi a ga cewa an magance irin waɗannan matsaloli.
A misali, in aka zo maganar ta hanyar kiwon lafiya, menene buƙatun waɗannan al'umma? Aka zo maganar hanyoyi, menene buƙatun waɗannan al'umma? Maganar makaranti da sauransu. Duka sai ya gano dukkan kowace al'umma ga irin buƙatarta. Shi yasa da ya tashi tunkarar buƙatar, sai abin nan ƙalubale ɗin, sai tunkare su gaba gaɗi. Ko ina sai ka ga kawai kamar yankan wuƙa. Daman wannan shine matsalar ku, to kuma gashi nan an samo muku mafita. To waɗannan suna ɗaya daga cikin matakan da ya ɗauka tun ma da farko. Shi yasa ko da ya zo kan karagar mulki bai ɓata lokaci ba wajen fara gudanar da ayyukan alheri. Kuma sai da ya zo ya yi wani jadawali haka na ci gaban, wato wani kundi ne aka yi wanda shi ne aka ɗora wata taswira, aka ɗora jihar Gombe a kansa na ci gaba na shekara 10 nan gaba. Shi ba yana hankoro a kan maganar iyakan wa'adinsa na mulkinsa na shekara 4 ko shekara 8 ba kamar yadda yanzu Allah ya bashi. A'a, ko da bayansa, to a samu mutanen da duk wani shugaba da ya biyo bayansa a matsayin gwamna yake jagorantar jihar Gombe ya ɗan samu zai taka laushi, insha Allahu kuma ya samu nasarar ci gaba da ayyuka ba tare da ya sha wahala ba. To inda gwamnatoci irin na baya kusan irin wannan matakan suka ɗauka, to duk waɗannan ƙalubalen da ma ake fuskanta da yanzu ba a fuskance su ba. Saboda duk abin da yanzu aka tunkara za ka ga abu ne wanda da ya kamata a yi shi, amma ba a yi shi ba. Saboda haka yanzu fa an iso kan gaɓar da dole ya kamata sai an yi shi. Ba a yi shi ba, to dole kuma a yi shi. Maganar hanyoyi, bai kamata a ce shekara 10, shekara 28 ana abin nan, amma har yanzu kana ta fuskantar ƙalubale ta yin hanya. Bai kamata mun shekara 28 har yanzu muna maganar ya za mu yi mu samar da ruwan sha ba. Bai kamata mun shekara 28 har yanzu a ce maka akwai wasu communities waɗanda har yanzu ba su da abin nan ba. To inda tun na da ɗin sun sa ƙarfinsu da yin waɗannan abubuwan, wataƙila da yanzu ba wannan muke magana ba. To alhamdulillahi, shi da ya zo ya saka wannan kundi na taswirar ci gaban jihar Gombe na shekara 10, wato 10 year development plan, wanda muke masa laƙabi da DEVAGOM a taƙaice. So kaga wannan kowanne fanni, in ka kama fannin kiwon lafiya, ga inda aka sa a gaba. In ka kama kiwon hanyar abin nan na muhalli, ga inda aka sa a gaba. In ka kama hanyar kiwo, noma da kiwo, ga inda aka sa a gaba. Dukkan abin da ya kamata a yi an tsara shi ta yadda za a riƙa tafiya daki-daki ana wuce shi. Shi yasa za ka ga a Gombe dukkan matakai na ci gaba ana tafiya da su ne daki-daki daki, kuma ana magance su, kuma ana wuce su da yardar Allah.
Hakan na nufin kwalliya ta biya kuɗin sabulu kenan?
Alhamdulillah, mu kam za mu ce kwalliya ta biya kuɗin sabulu, kuma duka ko al'ummar jihar Gombe ka je ka tambaya, za su gaya maka kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Misali yanzu ka ƙaddara cewa ka ɗauki harkar da ta shafi harkar kiwon lafiya. Ka je ka dukkan gundumomi da muke da su guda 114. Babu gunduma guda ɗaya wadda ba a kai musu wannan asibiti da ake cewa PHC ɗin nan, ba a kai musu ko kuma aka gyara wanda da suke da shi, in ba su da shi an yi sabo, in suna da shi da an gyara shi, an kai musu dukkan abun da ya dace a kai a wajen irin wannan na hanyar kiwon lafiya da ta shafi al'umma. Idan ka zo ka dukkan zone zone da muke da su, senatorial zones nan guda uku, Shiyoyi da muke da su guda uku nan, ba inda ba aka je an yi babban asibiti na gani da faɗa ba.
Shiyoyi kenan.
Idan ka je ka a yankin Gombe ta Kudu, za ka je a Kaltungo an yi, saboda dukkan waɗanda suke wannan yankin, in wani abu ya faru wanda ya kai ga sai an je irin wannan asibitin, za a je wannan asibitin da wuri, ba sai an garzayo an zo Gombe ko nan specialist na Gombe ko kuma an je Federal Medical Center ba. Duk abin da suke buƙata gashi. Idan kana maganan Gombe ta Arewa, gashi nan a Bajoga. So wanda yake ta wancan yankin wani abu ya faru da shi, ba sai ya garzayo an ɗauke shi kilomita kusan 70 ko 80 ana terere da shi sai an taho da shi Gombe ba. Ga asibiti kusa da su, ɗan kilomita kaɗan kawai za su yi in ma suna cikin wasu ƙauyukan wajejen nan. Haka nan idan ka zo Gombe ta Tsakiya, gashi nan a Kumo katafare, kwanan nan ma mai girma gwamna ya je zazzaga ga irin kayayyakin da suke abin nan. Wannan kenan na ɓangaren kiwon lafiya, banda maganar su Go Health ɗin nan da ake tallafawa waɗanda ba su da galihu da almajirai da makamancin hasu, duka ana taimaka musu a cikin ɓangaren harkar kiwon lafiya. Ina maka magana ne akan kiwon lafiya. Kiwon lafiyan nan ba zai ƙare ba sai na ƙara gaya maka yadda mai girma gwamna yake faɗi tashi wajen tabbatar da cewa kayayyaki na kiwon lafiya an same su irin na zamani. Kwanan nan ba a daɗe ba mai girma gwamna ya yi tattaki ya je har ƙasar Amurka, inda ya samu wata hukuma wata take ba da irin waɗannan kayayyaki na kiwon lafiya irin na zamani. Ya tattauna da su, suka yi yarjejeniya irin nasu da za su kawo mana kayayyaki irin na zamani wanda za a sassaka wato asibitoci waɗanda aka yi. Kuma alhamdulillahi kwanan nan za a ga kwalliya za ta biya kuɗin sabulu. Wannan kiwon lafiya kenan. Mu je ga irin maganar hanya. Hanyoyin nan da ake kullum kullum mutane sukan faɗa cewa a Gombe ana hanya, Gombe tabbas Gombe za a hanya, saboda idan babu hanya ai kusan babu inda za ka bi ma ka je ka iya inganta tattalin arzikinka. Ta nan ne, ta hanya ne ake masu kasuwanci suke iya ɗaukan kayayyakinsu su ɗauko ko daga gona ko kuma daga ƙauyukansu su kawo inda za su sayar. Saboda haka mai girma gwamna tun da ya zo ya kawo wani shiri da ake cewa masa Network 1100. Shi wannan Network 1100 wani shiri ne wadda zai samar da ko yake samar da aƙalla kilomita 100 na hanya a kowace ƙaramar hukuma. Muna da ƙananan hukumomi 11 a jihar Gombe. To kowace ƙaramar hukuma za ta samu kilomita 100. Yanzu tuni wasu kusan sun samu wannan abin, wasu kuma suna nan dab da a kammala 100n, wasu kuma suna nan ana ta yin aiki. Yanzu kusan babu inda ba a haɗe da juna ba a ƙananan hukumomi. Daga nan ka taho za ka shiga nan daga nan. Da bari maka misali da yankin ƙaramar hukumar Balanga. Da tsakanin yankin ƙaramar hukumar, a cikin ƙaramar hukumar Balanga, ka taso daga Balanga ta Kudu za ka je Balanga ta Arewa inda headquarters ɗin ƙaramar hukumar take, wato Talase. Misali ka fito daga Cham ko ka fito daga Nyuwar ko makamancin haka, kana son ka je ƙaramar hukumar ka, sai ka keta ƙananan hukumomi guda biyar ko fiye da haka. Sai mutum ya taho ya wuce Kaltungo, ya zo ya wuce Billiri, ya zo ya wuce Akko, ya wuce Gombe, ya zo ya koma ya yi Yamaltu Deba, sannan sai ya taho ya je shiga Talase. Ƙaramar hukuma ɗaya. To amma yanzu alhamdulillah da gwamna ya yi musu wannan hanyar, cikin minti 30, 40 daga wancan wurin ka shiga wannan, an gama da wannan. Akwai hanyoyi waɗanda kusan gagara ba daune, irin su hanyar Tula da sauransu, duk an gama da su. Akwai wasu hanyoyi yankin Dukku da sauransu duka ne. Idan ka je ka yankin Funakaye Local Government, su ma gashi nan wannan Ashaka gari da duka ana ta yi. Ko ina yau ka tafi dukkan ƙananan hukumomin nan, na baka assignment, ka je ka zagaya, ka je ka duba, ka gaya min inda za ka je ka ga babu aikin mai girma gwamna na ɓangaren hanya. Wannan ba maka magana da irin ma wadda za ka riƙe da kake gani a zahirin ta ga su nan a nan cikin babban birnin jiha ba, saboda shi kana shiga sosai kuma kana gani. Amma dai wannan ina maka misali ne da ƙananan hukumomi.
Da ka faɗi wannan, akwai 'yan ƙorafe-ƙorafe 'yan can da nan, misali waɗanda wasu suke ganin kamar gwamnatin taku ta bar jaki ne tana dukan taiki, ma'ana akwai ɓangarorin da ya kamata a fi bawa fifiko amma sai aka fi ba wa wani ɓangaren. Misali, ba ka ganin misali akwai ɓangarorin da ya kamata a ce an faɗaɗa ayyukan, musamman waɗanda za su shafi rayuwar al'umma kai tsaye, duba da a wannan gaɓa malam talaka yana ji a jikinsa, musamman duba da yadda rayuwar ta yi matuƙar wahala?
To ai abin da nake na fara baka labari, na fara baka bayani ne daki-daki. Na faro maka da maganar kiwon lafiya, har na zo maka da maganar hanyoyi. A ɓangaren ilimi shi ma akwai abubuwa da aka yi da dama. In ka ga kula da irin ginin manya-manyan makarantun nan na primary da na junior secondary school, makaranta wadda duk inda makaranta ta kai irin ta zamani, waɗannan makarantun sun kai. An yi su a nan jihar Gombe. Da muna da yara da yawa masu gararan ba, kusan aka iya cewa sama da rabin miliyan.
Amma yanzu cikin yardar Allah, daidai gwargwado, mai girma gwamna sanadiyar irin waɗannan ayyuka na gina makarantu da ake yi, har ma almajirai da ake musu gata, ake musu irin makarantu irin nasu don su zauna su yi karatu, duka yanzu ya saka wannan abu ya inganta. To saboda haka ba za a ce ko an bar wani ɓangare ba a taɓa wani ɓangare ba. Dukkan ɓangare da za ka taɓa, idan ka kama da kiwon lafiya kamar da na maka bayani, in ka kama maganar hanyoyi na maka bayani, in ka yi maganar makarantu na maka magana, in maganar muhalli ne, ka duba a nan jihar Gombe ce ake shuka bishiya kowace shekara ake shuka bishiya miliyan 1 domin a inganta muhalli. A jihar Gombe ne ka je ka duba yadda ake yin gyaran kwaruruka, ake ɗiɗɗinke su, domin jihar Gombe tana ɗaya daga cikin jihohi na gaba-gaba a cikin masu fuskantar barazana irin na kwaruruka. Amma daga zuwan mai girma gwamna ya fuskanci wannan ƙalubalen, kuma alhamdulillahi ana ta magance su. Kwanan nan ba a daɗe ba 'yan majalisar tarayya suka zo Gombe, suka ayyana Gombe cewa Gombe ta zama wata zakaran gwajin dafi wajen harkar magance matsaloli irin na muhalli, saboda irin ayyuka da mai girma gwamna, har ma suka sha alwashin cewa za ma su yi motion su ce dukkan inda ya kamata a yi maganar harkar gyaran kwari a Najeriya, to a je a koya a jihar Gombe. Kaga wannan ta ɓangaren muhalli kenan. Idan ka zo ɓangaren noma, gashi nan yadda ake taimakon al'umma wajen samar da taki kan lokaci, wajen samar da sauran kayan amfanin kayan da suka shafi noma da sauransu. Ɓangaren kiwo, ga inda ake ta ƙoƙarin inganta sana'ar kiwo ɗin nan. Mai girma gwamna ya kawo wani shiri da ake ce masa L-PRES. Wannan shiri ne wanda zai sa inganta harkokin da suka shafi wato kiwo irin na zamani, ta yadda za a keɓe masu kiwo a waje ɗaya suna yin kiwonsu da irin ciyawa da za a riƙa shukawa irin ta ƙwarai, irin wadda take haɓaka shanu, a samar musu wuraren da za su riƙa ake tatsan nono, nono kuma ya zama yana fitowa mai kyau, mai inganci, mai kuma yawa. Sannan a samar wa su kansu makiyaya ɗin, a samar musu wurin da za su zauna suna samun kiwon lafiya mai kyau, suna samun makarantu don 'ya'yansu da sauransu. Wannan ta ɓangaren kiyaye. Ta ɓangaren harkar haɓaka masana'antu, idan baka manta ba, ko don na san kana ɗan bibiyan al'amuranmu na jihar Gombe, ai muna da wani katafaren wato gandun masana'antu wanda ake ce masa Muhammadu Buhari Industrial Park. Shi Muhammadu Buhari Industrial Park ɗin nan ai wani gandun masana'antu ne wadda a yanzu haka yana da kadada kusan 1000 wadda aka keɓe. Duk abin da ya kamata a tanadar musu, a tanadar wannan gandun masana'antu, kama daga wato hanyoyi, kama daga abin da ya shafi ruwa, kama daga abin da ya shafi wutar lantarki da sauransu, duka an tanada. Kuma tuni alhamdulillahi har mun fara samun waɗanda suka zo suka fara saka hannun jari. Kuma in baka manta ba, an ayyana jihar Gombe a matsayin jihar da tafi kowace jiha samar da yanayi mai sauƙi na harkokin kasuwanci. Kuma wannan ayyana ai ba jihar ba ne ta ayyana kanta, hukumomi ne wadda suka ayyana ta, a ciki har da hukuma wadda ta shafi gwamnatin tarayya da kuma hukumomi na masu zaman kansu.
To ranka ya daɗe, menene shirin gwamnatin jihar Gombe da take yi ta wurin samarwa da matasa ayyukan yi? Saboda muna samun koke-koke a cikin garin Gombe na cewa gwamnatin kamar ba ta yawan ɗaukan ayyuka tun hawansa karagar mulki.
To ai Gombe kan ba za a iya cewa wai ba a ɗaukan ko samar da ma'aikata, matasa aikin ba. Idan dai ba a manta ba, farkon zuwan ma gwamna ai akwai lokacin da aka ɗau matasa mutum kusan 20,000 da wani abu, wajen kusan 27,000, lokacin da aka shigo da wannan shiri na shuka bishiyoyi da dashen bishiyoyi.
Gombe Goes Green.
Gombe Goes Green. So kaga a wannan lokacin ai matasa aka ɗauka, kuma matasan nan ba ɗan wasu wurare ba ne, matasan jihar Gombe ne aka ɗauka, ake ba su ɗan wani abu haka su riƙa dashen bishiyoyi, kuma suna kula da bishiyoyin har su girma. Wannan shiri ne na tallafawa matasa. A wannan ko shirin nan na GOSTEC da ka gani, ai shiri ne wanda aka ɗau matasa da yawa kuma suna cikin wannan shiri. Akwai shirye-shirye da dama wanda gwamnatin jiha ta yi ta taimaki matasa.
Da ɗan abubuwan da za su ɗan je su ɗan tsaya da ƙafafunsu, musamman ma ɗan kayan sana'a. Wannan duka an yi shi da dama, musamman ma a wannan shiri na shi mai girma gwamna wanda ake kiran shirin na Go Cares. So wannan shiri har yanzu kuma yana nan yana ci gaba da tallafawa matasa da mata wajen su ci gaba da samun ɗan hanyar dogaro da kai da makamantansu. Duk an ɗauka. Kuma duka ba wai wani abu yasa aka haka don a ƙara inganta wa matasa rayuwarsu. Yau in ka ɗauki malamai guda 1000, ai ba dattawa ka ɗauka ba, malamai matasa ka ɗauka da mata da sauransu waɗanda shekarunsu ya abin ya dace da wannan abin ɗin. Haka nan ka ɗauki masu jinyar, malaman jinya sama da mutum kusan 400, 500, ai matasa ka ɗauka, ba tsofi ka ɗauka ba. To saboda haka akwai shirye-shirye da dama waɗanda ake yi da kuma waɗanda nan gaba ma za a gani ana yinsa. Idan baka manta ba, akwai lokacin da mai girma gwamna keke napep ɗin nan haka ya samu ya kawo su har guda kusan 2000 a nan ɗin nan. Aka zo aka rarraba wa matasa, aka ba su shi, kowa ya zo ya karɓa ya je ya aiki, yana zuwa yana biya. To wannan ai duk tallafi ne ga matasa, ko ba haka ba ne? Duk da dai cewa ana cikin yi ɗin wasu sun ɗan je sun karkatar da abun sun yi. To ka san dai sha'anin abu ba ka iya controlling mutum duka, sai dai kai controlling iya abin da za ka iya controlling. To amma dai akwai wannan, akwai kuma saura irin makamancin waɗannan da ake ta yi yanzu. Kuma ko yanzu hakan nan akwai shirye-shirye da aka fito da su waɗanda nan gaba insha Allahu matasa za su riƙa gani ana yi da su.
Ranka daɗe, daga ƙarshe, a wannan makon mun ga sanarwa na cewa a jihar Gombe za a fara biyan mafi ƙarancin albashi ₦70,000 daga wannan wata na Oktoba. Wane ƙarin haske za ka mana?
To alhamdulillahi, ka san idan baka manta ba, tun lokacin da ake shirin harkokin abin da ya shafi zanga-zanga ɗin nan, lokacin da mai girma gwamna ya zo shi yake jawabi tsakaninsa da su ƙungiyoyin ƙwadago da kuma sauran ƙungiyoyi da ma'aikata da sauransu da suka zo, yana musu jawabi irin matakai daki-daki da gwamnatinsa take ɗauka domin inganta rayuwar al'umma. Ya an zo kan wannan gaɓa ta maganar mafi ƙarancin albashi. To akwai kalamai da ya yi wadda mutane suka je suka yi ta jujjuya kalama. Shi kalaman da ya yi shine, to wannan dai magana ta minimum wage na ₦70,000 magana ce wadda ake kan tattaunawa. Ai gwamnatin tarayya ma bata gama da maganar ba. To saboda haka mu a Gombe sai an gama da wannan gaɓan za mu shigo namu gaɓar. To sai mutane suka je suka yi ta juya zancen, sun ce ya ce ba zai iya ba, ba zai biya ba. To kuma ba haka ba ne. Saboda wannan abin da ya faru yanzu kaga shaida ce ta nuna maka cewa wancan daman sun ɗauki magana ne kawai sun juya, wataƙila domin wata manufa daban. To alhamdulillahi, kamar yadda ya faɗa tun a wannan lokacin ma ya yi bayanin cewa ai ga shugaban ƙungiyar ƙwadago yana kuma cikin wannan kwamiti ɗin. To saboda haka ƙarƙashin jagorancin mataimakin gwamnan jihar Gombe, wanda daman shine shugaban wannan kwamiti kuma standing committee ne, ya an zo an yi zama. Kuma alhamdulillahi a zama na fari aka daidaitu cewan to shikenan, daman gwamna ya ce matuƙar wannan template na gwamnatin tarayya ya fito, to shikenan, shi kan zai biya, tunda abu ne wanda ya zama doka zai biya. To saboda haka template na federal government ya fito kuma ya amince za a yi, kuma insha Allah daga wannan wata na Oktoba nan insha Allahu dukkan ma'aikata za su fara ganin sabon albashinsu na mafi ƙarancin albashi insha Allahu a nan jihar Gombe.
Muna godiya, ranka daɗe. A ƙarshe, ba mu sani ba, cikin minti 1 akwai saƙon da ya kamata ka isar wanda kake ganin ba mu maka tambayar ba, sai ka isar ga ka ga masu kallon mu.
To alhamdulillahi, ai bana ce ko watakila ba ku abin nan ba ku mun tambaya ba. A tambayoyi kun mini, duk da cewa lokacin da nake amsa waɗancan tambayoyin tun farko akwai abubuwan da ba mu taɓa su kai tsaye ba. To amma dai mun shashafa su ne. Saboda haka sabida a ɓangaren kiwon lafiya shafawa muka yi, a ɓangaren hanyoyi ma shafawa muka yi, a ɓangaren makarantu shi ma shafawa muka yi. To a ɓangaren samar da ruwan sha, gashi yanzu haka mai girma gwamna akwai kwangila da ya bayar tun kwanakin baya can shekarar da ta gabata, kuma in Allah ya yarda Kusan aiki ya kammala, za a nan gaba kaɗan ba da jimawa ba za a samu wadatar ruwa a jihar Gombe, musamman a cikin Gombe da kewaye insha Allahu. Don ba mu taɓa maganar ruwa ba, shi yasa na ɗan ƙara kawo waɗannan. So dukkan ɓangarori da ka sani, mai girma gwamna yana iya ƙoƙarinsa, yana faɗi tashi kuma baya gajiyawa. Yau inda duk ka gan shi, ko a Abuja ko ka gan shi a ƙasar waje, to ya je ne domin farauto wa jihar Gombe abubuwa da za su zo su taimaki al'umma wajen ci gabansu, ko na tattalin arzikinsu ko kuma na zamantakewarsu.
To muna godiya, da fatan idan buƙatar mai girma Deje ta taso ne sake ba mu irin wannan damar, za a sake ba mu a karo na biyu.
To alhamdulillah, ina godiya ƙwarai da gaske.